Inna fiha qauman jabbarin.
Akwai wato wanjin Adawa, wato ƙarfafan mutane, shine jabbe.
Ƙarfafan mutane tunjin tinjin. Fa inna lan nadkhulaha,
mu ba za mu shige ta ba hatta yakhruju minha, har sai sun fito daga cikin ta. Fa in yakhruju minha, idan sun fito to ma shiga bayan fita ta su. To.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Wannan shi yasa.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Sa'ad ibn Mu'adh, lokacin da manzon Allah yake shirya rundunar yaƙin Badar, annabi na ina cewa to kada ku karai, Allah ya taimakon Allah yana tare da mu, kada ku ji tsoro, kada. Sai Sa'ad ibn Mu'adh yake, ya Rasulullah, mu ba za mu gaya maka abin da Bani Isra'ila suka gaya Annabi Musa ba, mu ce da su, wato mu ce da kai ba za mu yi abin da kake ne ba, ko wuta ka nuna za mu kutsa kanmu ba. Saboda haka kullum ina gaya muku, sahabban annabi babu ne, duniya ba ta taɓa ganin mutane irin su ba. Suka ce ko wuta ka nuna za mu shiga, in dai ka ce mu shiga za mu shiga. To amma ga waɗannan sai suka ce ba za mu shiga ba sai idan mutanen sun fita. Su ko so ake su shiga dan jarraba, jarraba su ake a ga sa shigan. Sai sun shiga mutanen gungun gungun ɗin Allah zai ba su ƙarfin yaƙa su. Amma suka ce mu ba za mu shiga ba sai dai sun fito, to muna nan sai sun fito ma shiga. To akwai bambanci, kamar bambanci tsakanin sama da ƙasa da ainihin musulmi muminai da kuma ainihin wato ainihin Yahudu ko Nasara. To mu je mana. Fa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Mu ba za mu shiga ba har sai sun fito daga cikin ta. Fa in yakhruju, in sun fito daga cikin wannan ƙasa Baitul Maqdis, fa inna dakhiluna, ma shiga. To qala rajulan, ka karanta ne? To waɗansu mutane guda biyu daga cikin waɗanda suke jin tsoron Ubangiji, an'ama Allahu alaihima, da Allah ta'ala ya musu ni'ima da isma, wato suka kiyaye suka ɓoye imaninsu, suka ce udkhulu alaihim albab, ku shigan masu ta ƙofa, fa idza dakhaltumuhum, idan kuka shige su, fa innakum ghalibuna, za ku ci nasara ne, ba cin nasara za a yi da ku ba. Wa ala Allahi fatawakkalu, kuma ku dogara da Allah, in kuntum mu'minin, idan dai maganar imani ta gaskiya ce, kun yi imanin, to ku dogara da Allah ba ga waninsa ba. To.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Sai suka ce, ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan, mu har abada ba za mu shiga cikin wannan garin ba ma damu fiha, waɗannan mutane suna ciki. Je ka kai da ubangijin naka kun yaƙi, inna hahuna qa'idun, mu muna nan a zaune ba za mu shiga ko'ina ba. To a haɗa da wanda yake ko wuta manzon Allah ya nuna sun shiga, da wanda yake da magin tsaki da rashin kunya har ya ce da annabi je ka kai da ubangijin naka. Wannan kaɗai ba ta isa mutum ba ta isa a san bambanci ba. Mutum bawan Allah ce da annabin Allah je ka kai ubangijin naka. Amma wannan ta suka komai ka nuna ya Rasulullah za mu shiga. Ko wata Khubayb ibn al-Arat aka yi shi ma. Annabi ina shirya, ina shirya, ina shirya sahu, sai ya dungure shi da sandansa. Sai ya Rasulullah, ka dungure mun ciki. Sai annabi zo ya kai ce zo ka rama. Sai wannan sahabi ta ya rama a kaina, sai ce a ni ba zan rama a kan kowa ba. To da ya dungure mun ciki kansa zan rama. Ana sai da manzon Allah ya ƙwace ka sai ya ma ya rungume ciki, yawa. Dama abin da nake so kenan, kada in mutu sai fata ta ta haɗu da sahabatu rasuli. Annabi ya masa addu'a. Annabi ya masa addu'a. To babu Allah ya san su. Allah ya ƙara musu yadda. To.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي بيننا وبين القوم الفاسقين.
Annabi Musa ce, ya Ubangiji, ni dai ban mallaki komai ba sai kaina, ko duk abin da kace zan yi to shi kenan. Haka sai kuma ɗan uwana, amma waɗannan da suka yi maka taurin kai, Allah ka rarraba tsakanin mu da waɗannan mutane fasikai. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan.
قال محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Ubangiji ya ce to shi kenan, sun ce ba za su shiga ba sai mutanen sun fita. To shi kenan, ko mutanen sun fita, shigar ma za ta yi musu wuya. Muharramatun alaihim, za a harrama, a haramta musu shiga ta sai sun zauna shekara 40 suna fagamniya fatan kai a cikin fil ardi, a ban kasa. To yanzu ko kwana 40 aka ce za ka yi ta fagamniya, ba ka zama da musiba ba. Ne to fil ardi fala ta asakar kai bakin ciki ala alqawmil fasiqina, a bisa mutanen suke fasikan. Annan Musa ce da su fasikai, Allah ya ce da su fasikai, to kuma ina rabo a wurin haka?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Karanta musu labarin ‘ya'yan annabi Adam guda Habilu da Kabilu bil haqqi, da bayanin gaskiya. In qarraba qurbanan, yayin da suka gabatar da abin ibada ko abin rantsuwa, shine wato qasul li Habil wa zar'un li Qabil. Wato ainihin annabi Adam yakan hada tsakanin tau'amai, wato ‘ya'ya biyu biyu a wata riƙa haihuwa, namiji da mace, namiji da mace. To saboda ba mutane da yawa a duniya, sai a ɗau namijin da yake a wannan ciki a haɗa da matar da take a wancan ciki a musu aure. To Habilu sai aka ce za a haɗa shi da ‘yar uwar Kabilu, abokiyar haihuwar Kabilu. Shi kuma Habilu za a haɗa shi da ‘yar uwar haihuwar Kabilu. To ‘yar uwar haihuwar Kabilu, ‘yar uwarsa wacce aka haife su tare, ta fi kyau. Sai ya ce wai shi ita zai aura, ba zai auri ‘yar uwar Habilu ba. To saboda haka sai aka ce to shikenan, su ba da qurbani, wato su je su gabatar da qurbani, abin sadaka, su dora a kan dutse. A sannan haka ake yi, wanda wuta ta sauko ta ci nasa, to shi ne wato ainihin wanda aka karɓi magana ta sa, wanda kuma wuta ba ta taɓa nasa ba, to shi kenan. To shi ne yake ku tuna in qarraba qurbanan, yayin da suka gabatar da abin sadaka, wa tuqabbila min ahadihima, aka karɓi na ɗayan, shine Habilu, wuta ta sauko daga sama ta cinye ragonsa, shine kirbanin da ya ake. Walam yataqabbal min al-akhari, amma ba karɓi na ɗayan ba, shine Habilu. Saboda haka sai ya fushi, ya ce da ɗan uwansa Habilu: la'aqtulannak, lallai zan kashe ka. Qala, sai Habilu ya ce: innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah dan ya karɓi kirbani na ka ce za ka kashe ni? Ai Allah ba ya karɓan kirbani sai na masu jin tsoronsa. La in ba
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Wallahi idan ka miƙa hannunka don ka kashe ni, to ni ba zan miƙa hannuna don kisanka ba, domin ni ina jin tsoron Ubangiji Allah, Ubangijin halitta. To.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك وتكون من أصحاب النار.
Ni ina son
وذلك جزاء الظالمين.
Ina son ka koma da ainihin alhaki na, duk zunubin da na ɗauka ka kashe ni ya koma kanka. Wa ismika, da ainihin naka alhakin, ka kasance min ashabin nar, kana daga cikin wato ainihin yan wuta. To ka gani, kisan kai shi yasa aka ce min al-kaba'ir.
Domin yana daga cikin zunuban da aka sabu Allah da su tun farkon duniya. Abinda aka fara saban Allah da shi hassada. Ake dan yawa yawa annabi Adam hassada. Daga baya zo na biyu sai aka girman kai, shine aka ce sai mala'iku su sujjada, yake ba zai yi ba. Na uku sai kisan kai, shine aka ce Kabilu ya kashe dan uwan Habilu. To shi kenan. Abin to zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakamakon wato waɗanda suke azzalumai, wato ainihin su koma wuta, wato ainihin babu fita. To.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ransa ta ƙawata masa kisan ɗan uwansa, ya kashe shi. Yadda zai yi da ɗan uwan ba, saboda haka sai ya ɗauki gawarsa ya ta yawo da shi, ya san yadda zai yi da shi. To mu je.
فأصبح من الخاسرين.
Ya zai zama yana daga cikin hasararru, kuma yana tana na sani yaya zai yi. To.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Na'am.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب.
Na'am.
فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To shi yasa al'arifi na billahi suke cewa mai hankali duk ya iya koyan ilimi daga wurin kowane abu. Eh, ka iya koyan ilimi in kana da hankali. Eh, idan ba kai wa Allah girman kai ka ce kai ka fi ƙarfin koyan ilimi ba. Eh, kuma wallahi azimi babu abin da ya fi jahilci muni. Jahilci. Bari in ba ku wani misali guda ɗaya. Kun ga hukun nan da yake gabata ga Ismaila na yake. Ran da aka kawo shi ran nan da ni da Ismaila ko kawai muka ya kan sa a gabata. Saboda akwai jahilci, ni ban san inda ake sa shi ba. Ya zo yake sa haka, na juya wannan yake sa wannan a nan, na sa na hagun a gaban dama, saboda ban iya ba. Duk kwanakin nan da kuke gani na ina zuwa da shi kamar na yi hukunci, da kyar nake sa shi, sai jiya kurin sai na ajiye kamata haka, sai na ce to ko haka ake yi, da kama haka sai tsaye nan kuma sai tsaye da wadaran jahil. Ashe jahilci ne da sa ban san yadda ake sawa.
Shekara guda kuma.
Shekara fa guda, amma kullum sai na ta ƙofa ce in ka da rufe ƙofa nake Eh, amma wallahi ban san yadda ake sa.
Malaman da ke zai.
Eh, ina da zai ma ka gan shi. A'a, na buɗe shi. Ai idan zan sa sai lankwasa kafa ta haka, ko kuma in rinka haka ina jawo shi ina jawo zumɗin ba zai shiga ba. Amma da ajiye kafa ta haka, eh, daidai kamar inda nake taka daga haka sai zin nan kuma sai zin. To ba shi yayi jahilci, mai hankali duk ya kiyaye jahilci. Kuma kamar yadda masana suke cewa duk abu ya zama maka malami idan kana da hankali. Ko mahaukaci ne yake sayari ina surutai, kasa kunne, za ka ji wata kalma wacce za ta yi maka amfani. Akwai na Ilori, zai sarki na Ilori an san shi, wanda yake cewa shi ba zai mutu ba, wai Allah ransa kyauta ya ba shi. To sai Tijjani su to wani sarki yaya ake neman rai na kyauta ne? Sai ai nema ake karce. Yace to ai ne na rasa yadda zan yi. Yace a to sai dai abin da za ka yi, inda kai ba kyauta aka baka ba, yi ƙoƙari ka nemi shiri da wanda ya mara. Mahaukaci ne abin da ya faɗa, muna zaune a cikin tsoro na faɗa. Yace yi ƙoƙari ka nemi shiri da wanda ya mara, sai ka huta. Hakan ce sai ka huta. To idan ka ce a can inda yake shiransa kyauta aka ba shi mahaukaci ne, a nan ka ce mahaukaci ne. Ka gani. To shi ne. To ka gani. To shi ne ke faɗan wa allahu nafsuhu qatla akhi, ransa ta ƙawata masa kisan ɗan uwansa, fa asbaha yuwayi gari min al-khasirin, yana daga cikin tababbu. Allah sai da bai san yadda zai yi da shi ba, ashe ɗan adam a wurin hankaka zai fara koyan makaranta.
Fa ba'atha Allahu ghuraban, Allah sai ya aiko da ainihin hankaki guda biyu, yabhasu fil ardi, suna faɗa ɗaya kashe ɗaya. Sai hankaka ya riƙa tona kafa, ya riƙa tona ƙasa da kafafunsa, ya riƙa har ya rami. Sannan ya sa munƙarin sai jawo hankaka ɗan uwansa, ya jefa shi, ya hau kan ƙasa yana baza da kafa da ɗaya kafa da ɗaya, har sai da ya rufe shi, sannan ya tashi ya tafiya. Haka ya gani sai ce, "A ashe haka ake yi." To saboda haka shi ma sai binne ɗan uwansa. Amin. To shi ne yake liyuriyahu, dan ya nuna masa kaifa yuwari sau'ata akhi, yaya zai binne ainihin jikin ɗan uwansa. Kala ya wailata, ya kaitona, yanzu na kasa in aikata kwatankwacin yanda hankakan nan yayi, fa uwari sau'ata akhi, in rufe jikin ɗan uwana, wato na zama ina ta yawo da shi, ina ta karauniya da shi aka na rasa yanda zan yi da shi. Fa asbaha, ya wayi gari, minan nadimin, yana cikin halin da na sani, domin da ya sani da bai sha wahalar yawa yawa da ainihin jikin ɗan uwansa ba. To.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
To dan ku san cewa saƙo shi ne ke kawo tafiyar ni'ima a duniya. Tun daga sannan da duk abin da ya faɗi a kan ƙasa na ƙazanta sai ta haɗiye shi. Amma tun daga sannan Allah ya hana ƙasa shan jini, jini ba ya nutsewa a cikin ƙasa. Kuma tun daga sannan da duk duniyan nan an ce ba inda itace mai ƙaya yake duk a wannan lokaci. A lokacin na aka samu itace mai ƙaya ya fito. An ce a wannan lokaci ɗan itace baya riɓe, kamar aljanna ce, sai ya ta zama a jikin uwa tasa, ba kuma ya faɗuwa. To amma da aka yi wannan, shi kenan sai ɗan itace riƙa riɓewa yana zubewa a ƙasa. To ashe kenan saɓo shi ne sanadiyyar tafiyar ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam. To shi ne yake wato ainihin min ajli zalik, saboda haka ne katabna ala bani Isra'il, muka rubuta wa bani Isra'ila annahu, cewa al'amarin da sha'anin yanda yake, man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da ta kashe kowa ba, ko ya kashe ta fasadin, saboda ɓanna a ban ƙasa, fa ka'annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Wanda kuma ya raya ta ya hana a kashe ta, shi kuma kamar ya raya mutane baki ɗaya. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, hakika manzannin mu sun zo musu da mu'jizozi. Thumma inna kaseeran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. Amma duk da haka yawa yawan su a ban ƙasa masu tsananin barna ne da ƙetare iyaka da kafirci da kisan kai da shauransu. To.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Innama jaza'u dahir, sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah, suke yaƙan manzon Allah. Allah ya ajiye cewa wanda duk yake yaƙan bayinsa shi yake yaƙa, kuma annabin Allah yake yaƙa. Wato muharaba shine a zo a faɗa mutane da kisa dan a ɗauki kayansu ko kuma dan a kashe su kurin dan jin daɗi. Wa yas'auna fil ardi fasadan, wato suke tafiya a ban ƙasa dan fashi, dan fashi, yan fashi ake nufi.
Jaza'in sakamakon su idan kisa suke, an yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, aw tuqatta aydiyahum, ko a yanke hannuwansu, wa arjuluhum, da ƙawahuwansu, min khilafin, yankan khilafu, a yanke hannun dama kafan hagu, ko a yanke hannun hagun kafan dama, to a yi musu wannan. Aw yunfaw min al-ard, ko in ba sa kisa to shi kenan a kore su da ƙasar, amma ba kore a ce ku bar mana kasan ba, a tafi da su can wani wuri a daure su a can, a sa su a kurkunci, a bar su shekara da shekaru. Haka shi ne maganin. To amma da yake in an saba hukuncin Allah abu baya amfani. Yanzu idan an sami sai fawo fafau fafau, shi kenan, an ba zai yi ba, ba zai ba. Gobe ma sai in an kashe bakwai yau, gobe sai a samu 10. An kashe 10 yau, gobe sai a samu 20. Saboda an saba shari'ar Ubangiji, kullum karuwa yake. To shi ne ya ce lahum khizyun, kaskanci ya tabbata gare su a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, azaba kuma mai girma ta tabbata gare su wato ainihin a lahira.
إن الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
To sai dai waɗanda suka tuba tun gaban ba ku kamo su ba, min qabli an taqdiru alaihim, tun gaban ba su zo hannunku ba. Amma in sun riga sun zo hannunku ko sun ce sun tuba, ku kashe su. Fa'lamu, ku sani, anna Allah, cewa Ubangiji mai gafara ne mai jin kai ne ga wanda yake ya tuba tun gaban bai zo hannu ba. To.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron iƙabar Allah, ku nemi wato alwasilata, abin da zai kusata ku da Allah. Wannan ku yana tabbata ne da ɗa'ar Allah, da yin ɗa'a ta sa. Wajahidu fi sabili, ku yi yaƙi a cikin ɗaukaka kalma tasa ko ku addininsa, wataƙila ko ciya ko tuflihuna, kwa samu babban rabo. To.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
To, innal ladhina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, da dai za a ce duk abin da yake duniyan nan mulkin su ne, ko kuma da kwatankwacin su, har yau sun mallaki abin da yake cikin duniya sau biyu ko sau uku, idan an ce su fanci azabar Allah ranar kiyama, da za su fansa ɗin, sai dai kuma idan da za su fansa ɗin, to ba za a karɓa ba, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. To.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Suna so su fita daga cikin wuta, amma ba za su fita daga cikinta ba, azaba matabbaciya madawwamiya ta tabbata gare su. To.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Wajen sata maza sun fi mata sata, shi yasa Allah ya fara da sunan namiji. Wajen zina mata sun fi maza zina, shi yasa ya fara da sunan mace. Anan Ubangiji ta yi wa sariq as-sariq wa sariqatu, barawo, a kaga da sunan namiji kenan aka fara, saboda haka sata ta fi yawa a cikin maza. Ba kasafai mata suke sata ba, da can ma ba a san mace da sata ba, sai yanzu da zamani ne zamani aka samu mata barayi. Wasariqu wasariqatu, namiji barawo da mace barauniya, to shi kenan, faqdawu aydiyahuma, ku yanke hannuwansu, Idan dai abin da suka sata ya kai rubu dinarin, kuma sun ɗauke shi ne ta hanyar sata. Waɗannan muharibai, ‘yan fashi waɗanda za su zo ɗaukan kayanka da makami, su ne muharibina. Waɗanda za su zo su karya ƙyaurenka, su karya da ƙarfi su shigo, a nuna ka da bindiga, ce nuna abin da kake da shi, waɗannan su ne muharibi. Amma ɓarawo shi ya ci wato mukhtafiyan, a ɓoye, baya so ka gan shi, baya so ka ji motsinsa. Shi dai abin da yake buƙata ya ga kayanka ya ɗauke. An gane? To amma duk da haka ya tsira a wurin Allah. Allah ta yi faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannunsu, domin hannun banza ne, ba shi da amfani. Ku yanke hannunsu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka tsururuta, nakalan, dan akuba, min Allah, da ta zo musu daga hukuncin Allah. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun, kuma mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi. To.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم.
Wanda ya tuba bayan wato ainihin zaluncinsa, bayan sace-sace, wa aslaha, ya gyara aikinsa, ya daina sata, to shi kenan, fa inna Allah ya tubu alai, Allah zai karɓi tubansa. Inna Allah ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin ƙai ne. Lallai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير.
Ai ka san dai anna Allah, cewa Ubangiji, lahu mulku samawati wal ardi, mallakar sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu da abin da yake tsakaninsu mulkin Allah ne. Allah yana azabtar da wanda ya so ya azabtar da shi, yana gafarta wanda ya so ya gafarta masa. Allah mai iko ne akan komai, ba abin da yake faskara ta sa. Na'am.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر
Na'am, na'am.
من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب أليم.
To, mene ya ayyuhar rasul, ai ko wurin ya bace a kan dan nan da yake. Aya ce tana da tsawo, shi ya sa ai ban cika son a ja aya mai tsawon nan gaba ɗaya ba, ko da yake dole ne. To, ban gan shi ba dai, ina nan na duba. To, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, kada abin da masu gaggawa a cikin kafirci suke yi, kada ya bakanta maka zuciya. Yana daga cikin waɗannan da suka ce sun ba da gaskiya da bakinsu, amma zuciya ta ba ta ba da gaskiya ba. Hakanan daga cikin waɗanda suka shiga cikin addinin Yahudanci akwai masu sauraron maganganun ƙarya, masu sauraron maganganun waɗansu mutane da ba su zo maka ba, su ne mutanen Haibara. Suna canja magana a buran wurarenta, suna cewa idan an ba ku hukunci kamar wannan, to ku karɓe shi, wato irin wanda suke so.
Idan ku ba a yi muku hukunci yin wannan ba, to kar ku karɓa. Wanda Allah ta'ala yake nufin fitina tasa, to ba za ka mallaki wani komai ba a gare shi na ije wannan fitina. Waɗannan su ne waɗanda Allah bai nufin ya tsarkake zuciya ta su ba, suna da baƙin ciki ko ƙasƙanci a gidan duniya, haka nan ƙasƙanci zai same su a gidan lahira, kuma su samu azaba wacce take mai babba. Su ne masu sauraron.
سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين.
Su ne masu sauraron ƙaryace-ƙaryace, masu ciye-ciyen as-suhutu, akalu mai ciye-ciye kenan. لأنه صفة المشبهة ko kuma اسم التفضيل، أكالو أي كثير الأكل، masu ciye-ciye lissuhutu ga ainihin wato dukiyar haram. Idan sun zo maka, to kai hukunci tsakaninsu ko kuma kai watsi da su, ka ce ku tafi ku bani wuri. Idan kai watsi da su, ba za su cuce ka da komai ba. Hakanan kuma idan ko hukunci kai, to yi hukunci tsakaninsu da adalci. Hakika Ubangiji yana son mutane masu adalci.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Yaya ainihin za su sa ka hukunci, su ɗauke ka mai hukunci, alhali kuma ga Attaura a tare da su, akwai hukuncin Allah a ciki na rajmu? Rajmu wato wani ne ya zina a cikin Yahudu, sai manzon Allah yake to shi kenan a je a masa rajmu. Sai ce ai su babu wannan a cikin Attaura. Annabi ce a je a kawo Attaura. Da ya zo sai sa hannunsa ya rufe haka, ana karanta, in an zo daidai inda zancen rajmu yake, sai na Ali ya ɗauke hannunsa, aka karanta inda hukuncin wato rajmu yake. Shine Ubangiji ce to yaya za su yarda da hukuncinka ko su ce kai musu shari'a? A wurinsu akwai Attaura, akwai hukuncin Allah a cikinta daidai da hukuncin da yake cikin Alkur'ani. Sannan daga baya su ba da baya min ba'da zalika, bayan kayi hukuncin, wato su ce ba kai musu daidai ba. Ubangiji to waɗannan ba muminai ba ne. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء، فلا تخشوا الناس واخشون، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Mu mun saukar da Attaura, akwai shiriya a cikinta da take fitar da mutane daga bata, akwai haske a cikinta, shine bayanin hukunce-hukunce, wacce da ainihin wannan hukunce-hukunce annabawan Bani Isra'ila suka riƙa yin hukunci wato ainihin ga mutane waɗanda ainihin suka miƙa wuya ga Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Lillazina hadu, ga waɗanda suka shiga addinin Yahudanci na gaskiya, da malaman cikinsu da masu ilimin shari'a ta su, da masu zo da abin da suka kiyaye wato ainihin min kitabillahi, daga littafin Ubangiji, wato ba su canja shi ba. Wa kanu alaihi shuhada, sun kasance wato ainihin shahidai a kai, wato masu kafa shaida cewa gaskiya ne. Fala tahshawun nasa, kada ku ji tsoro ku Yahudawa da kuka yarda da addinin.
Yahudanci a cikin bayyana abin da yake wurin ku na kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ayar rajmu. Wa shauni, ku ji tsorona a cikin ɓoye shi. Wala tashtaru, kada ku canja samanan kalilan, amfani kankani, bi ayati, da ainihin ayoyina. Wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, waɗannan su ne kafirai. To, a nan ne ake cewa da haka abu da shi Allah ya faɗa ai, man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. To kai wa da kai maka shari'ar Allah ka ci, kai kuma waye kai? Kai kuma waye kai? Subhanallah, ai shari'a ba za ta ba kowa ba. Dole wanda aka ce yayi shari'ar yayi ta da yanda Allah yake. Wanda aka yi wa ko da daɗi ko ba daɗi, dole ka yarda da abin da aka yi maka, inda Allah ne yake yi maka haka. Amma sai ka ji mutane suna da abin da muka sani, mutane suna jin tsoron rantsuwa da Alƙur'ani, saboda haka ya zama wani abu ne mai ban tsoro a wurin. Dan me? Dan yanzu nan ka rantse kan ƙarya, Allah zai halaka ka. Akwai mutumin da ya taɓa rantsuwa, a yau ya rantse, washe gari ya je kumallo ya amayo yan cikinsa baki ɗayan. Akwai rimi a Ƙofar Kudu nan kwar gidan sarki. Sannan muna ƙananan yara muna tafiya a makaranta, sai aka yi abin da ya sa ya bushe. Masu rantsuwar ƙarya ne, sun mutum ya je rantsuwar ƙarya ya dawo daga masallacin Juma'a, ya zo ki sun gida haka, sai rimin ya zama ma ya bushe kan kau, ya zama kauɗa. To rimin sannan da sai ka ji mutum nan ce, to za ka rantse da Alƙur'ani? Idan akan ƙarya ne sai ce a ba za a rantse ba, to abin da za a yi mun a yi mun. Amma yanzu sai mudda'i, idan an ce da mutum za ka rantse kan Alƙur'ani, idan ya ce yi zan rantse, sai mai da'awar wai mai kara sai ce a in rantsuwa ce da Alƙur'ani, ni a bani Alƙur'ani a rantse. Kaji alƙali ya haɗa baki da shi, wai zai baki rantsuwa a kare mun da ake na. Saboda haka bai yarda da Alƙur'ani ba ke. To kai da baka yarda da Alƙur'anin ba, ka cokan ɗinsa, kai kuma me za ka ce da kanka? Amma sai a kawai ana ta amma wannan ya kun ma anzala wala kamar kafir, ana karkata fatar baki kamar ta kai wai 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 ta yi wata gwanin. Ba haka ba ne. Kowa dole ne ka yarda da hukuncin shari'a. Kai mai yin dole ka yi da yadda shari'a ta ce, kai kuma da aka wa dole ka yarda da abin da shari'a ta hukunta. Eh to shi.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Sai ka ji mutum yana cewa
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Sai kuma mutum yana da yan take ya suka fara yawa a duniya. Idan an ce da mudda'a alaihi za ka rantse, ya ce yi zan rantse, sai ka ji mudda'i ba mudda'i ne a rantsuwan da ko kuma shi mudda'a alaihi ta sai ka ji wai zan rantse. A shimfiɗa daga nan kotun nan na Ƙofar Kudu, a shimfiɗa Alƙur'ani daga nan har Ƙofar Nasara, an ban dafa ba. Wannan ya san girman Alƙur'ani. Alƙur'ani bai san ba shi da girma na auren, bai tsorata da shi ba. Allah kuma ya shar'anta rantsuwa ne dan a ji tsoro. Ya ce a shimfiɗa daga nan har Ƙofar Nasarawa, duk inda ya sun dawa da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Saboda haka a wurin wai babu komai in ya dafa, ko da ya san ƙarya yake yi. Eh to amma duk wanda ya rantsuwar ƙarya, Allah ai bai shar'anta wannan abun a ne rantsuwar ƙarya zai gama da sakayyar Ubangiji. Eh to shine yake mun rubuta musu a cikin wato ainihin Attaura, annan nafsa bin nafsi, wanda duk ya kashe wani a kashe shi, wal aina bil aini, wanda ya kwakule idan wani a kwakule nasa, wal anfa bil anfi, wanda ya latsa wato ya latse ko jada'a wato ya farke hancin wani a farke nasa, a yanke kunne da kunne.
Wa sinna bis sinni, a cire haƙori akan ya cire haƙorin wani. Wal juruh, amma rauni kamar abin da ya ɗaya fata ko ya tsaga fata ko kuwa raunin ƙashi misali, to wannan kisas wato yuktasu fiha idza amkana, idan ya yi wa ayi kisasi to a yi, idan bai yi ba ku to shikenan sai a koma wani hukuncin, sai a yi abin nan kima, wato mutum ya biya kuɗin rauni. To man tasaddaqa bihi, wanda ya sadaka da kisasi, fa huwa kaffaratun lahu, wannan zai zama kaffara gare shi. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin kisasi ba, fa ulaika, waɗannan humuz zalimun, su ne azzalimai. To.
فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Mun bibiyi manzancin Annabi Musa da manzancin Annabi Isa ɗan Maryam, mai gaskatawa ga abin da yake gabaninsa na Attaura. Mun ba shi Injila, a cikin Injila akwai shiriyar Ubangiji, akwai hasken bayanin hukunce-hukunce, kuma mai gaskatawa lima bai na yadaihi, mai gaskatawa abin da yake gabaninsa min Attaura, na Attaura, wa hudan, shiriya ne, kuma wa'azi ne lil muttaqina, ga mutanen da suke jin tsoron Ubangiji. Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله. لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Waɗanda aka ba wa Injila su yi hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar. Wanda aka ba Attaura, to su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinta. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتيكم، فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب، mun saukar maka da Alƙur'ani, بالحق, da gaskiya, halin kasancewan Alƙur'ani mai bayyana, mai gaskatawan littattafan da suka zo gabaninsa, wa muhaiminan, kuma shaida ne, alaihi, akan littattafan da suka zo. Fahkum bainahum, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar maka, kada ka bi soye-soyen zuciya ta su abulan abin da ya zo maka na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'a, kowanne daga cikin ku ko al'ummu mun sanya masa shari'a, wa minhajan, da tafarki mabayyani. Da Allah ta'ala ya so da ya sanya ku al'umma ɗaya akan shari'a ɗaya, amma kuma Allah ya bambanta shari'ar ku dan ya jarrabe ku a cikin abin da ya ba ku. Fastabiqul khairat, ku yi rige-rige zuwa ayyukan alheri. Ilallahi, ga Ubangiji, marji'ukum, makomarku take. A nan zai ba ku labari da duk abin da ku kasance kuna sassabawa a cikinsa. Na'am.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد قلوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ta'ala ya saukar maka, kada ka bi soye-soyen zuciya ta su, kiyaye su don kar su fitine ka, wanda wato abulan shashin abin da Allah ta'ala ya saukar gare ka. Idan sun ba da baya, ka sani cewa Allah yana nufin zai same su da shashin zunubansu, wato ya musu akuba. Wa inna kasiran minan nasi la fasiqun, hakika yawa yawan mutane fasikai ne. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Na'am. Yanzu anya hukuncin jahilai su ainihin suke buƙata, shi suke buƙata, wane ne mafi kyan wato ainihin hukunci fiye da hukuncin Allah, amma ga mutanen da suke sun sakankance sun san haka to.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To matasa, ga abin da ba kwa so nan. A ce da ko in kun kamanta Yahudu za ku zama kamar su, ko Nasara za ku zama kamar su. Ga abin da Ubangiji yake na ya yi allazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara su ne waɗanda su kuke son su. Ba'dhum awliya'u ba'dhin, shashin su waliyan shashi ne domin sun hada kan kafirci. Man yatawallahu, wanda yake da mutunci ya nuna al'aura ta mutane suna gani. Iskanci ne kullum, wannan abu iskanci ne, amma tun da yake iskancin kuka zaba ku je ku ta yi. Yawmal qiyamati ku tashi ma al yahud wan nasara. Ina faɗa muku wannan, an faɗa muku sai an tsane ku ana da an faɗa muku munafukan banza, munafukan wofi. Dan ana so a ceto ku, a ceto ku daga kafirci zuwa Islama, shi ne wani abin haushin a wurin ku. To an faɗa, ku yi abin da za ku yi, an faɗa. Wa man yatawallahum, wanda ya jibince su, minkum, daga cikin ku, fa innahu minhum, yana cikin su. Ne Isa Waziri ne ya faɗa wannan? To a da ku ce Isa Waziri ne ya faɗa dan a zage shi. Inna Allah la yahdi al-qawmal zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Ma'ana Allah ba zai shirye mutanen da suke jikin kafirai ba. Idan ka ce kafiri kake sha'awa, kai ne kai ne. In ka ce kafiri kake sha'awa, abin da kafiri yake shi yake ba ka sha'awa, ba ka sha'awa ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ka kwaikwayi musulmi ɗan uwanka. Kai ne kai ne kai ai majibincin kafiri kafiri ne. Ga abin da Ubangiji yake: wa man yatawallahu, wanda ya jibince su, minkum, daga cikin ku, bayan ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, wanda ya jibince su, minkum, daga cikin ku, to shi ma yana cikin su. Fa innahu minhum, shi ma yana cikin jumla ta su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah ba zai shirye mutanen da suke azzalimai, waɗanda suke jibinta kafirai ba. Mu je malam.
وترى الذين في قلوبهم
Za ka ga waɗanda akwai ciwon itikadi, ciwon munafurci a cikin zuciya ta zo, Ka gansu yusari'una fihim, suna gaggawa a cikin jikin kafirai. Yaquluna, za ka ji na cewa, nakhsha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kada da'ira ta same mu a wata rana ta samu rinjaye kan mu, su kace kace da mu. Fa asallahu an ya'ti bil fathi, ya yi kusaci ƙwarai Ubangiji ya zo da taimako ko kuma da cin nasara, aw amrin min indihi, ko kuma ya zo da wani al'amari daga wajensa, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim, su wayi gari akan abin da ke ɓoye a cikin zuciyarsu na shakka ko kuma na jikintar kafirai, su wayi gari na ji.
وقال الذين آمنوا لا الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا كافرين.
Waɗanda wato ainihin waɗanda suka waya kulu allazina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa a haula alladina, yanzu waɗannan ne aqsamu billah, suka rantsu, suka yi rantsuwa da Allah, wato mu suka yi rantsuwar su, innahum lama'akum, wato cewa su suna tare da kuwa cikin addini. Habitat a'maluhum, ayyukan su ta rushe, fa asbahu, sun wayi gari, khasirina, suna tababbu.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, wanda duk ya ridda wato ainihin daga cikin ku aburan addini ya koma kafirci, to da sannu Allah zai zo da waɗansu mutane da suke son sa, ayyuhibbun da yake son su, yuhibbuna wasu ma suke son sa, su ne masu ƙoƙarin biyar Allah. Azillatin, za ka same su masu kankan da kai, alal mu'minina, ga mu'minai ɗan uwansu, lakinnahum a'izzatun, masu ɗaga karan hanci, alal kafirina, masu nuna kafiri bai isa ba, ba masu nuna wa kafiri kai muke kwaikwaya, kai muke so mu kwaikwaya, kai ne wani abu, in ba mu kwaikwaye ka ba mu ma ba mutane ba, ba su ba, ba su ba, ba su ba. Masu ɗaukaka girman mumini, idan sun ga mumini su ɗaukaka shi, amma su ɗaga kansu haka ba sa sassauta su nuna wa kafiri wato su suna tare da shi ko su makaskanta ne, ba haka suke ba. Wato a izzatin alal kafiri, mabuwaya da kafiri, mujahidin fi sabilillah, suna yin yaƙi a cikin tabarkin Ubangiji, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falalar Ubangiji ce da yake bashe ta ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar wato falala ne ko mai sanin komai ne, ilimin sa ya kewaye da komai. Ina ka nufa ne tukunna? Ina ka nufa? Wanne ne sai abin da malai ce dan ai ka ce tare to ko bai ce tare ba, mun wuce da.
Amma kuma guda biyu ne, ga ɗaya ga ɗaya sarbarin shi ga ɗaya nan.
A wannan na gan shi a saman shi, wannan din na kallon sa ai.
وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Zahir waliyan ku ko mu'minai Allah da manzan Allah da waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, wa hum raki'una, za ka gansu masu kankan da kai a cikin sallah ta su. Na'am.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wanda ya Jibinci al'amarin Allah da manzansa da waɗanda suka ba da gaskiya, to ku sani haƙiƙa rundunar Allah su ne marinjaya, su ne da nasara. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi waɗanda suka ɗau addinin ku a wulakance, abin wasa. A wurinsu addinin ku abin wasa ne, kada ku riƙe su. To, wal kuffara, kada ku riƙi wala iban, sun ɗauke shi huzwan, wato abin yi wa izgili, abin yi wa dariya shine huzwan. Sun riƙe shi abin wasa. Waɗanda aka ba su littafi min qablikum, tun gabaninku, su ne suka yi haka, Yahudu da Nasara. Wal kuffiran Allah in kuntum mu'minina, in kun kasance magaskata ne ku a cikin wato ainihin imaninku. Ku bar muminai ku je kuna abota da ainihin waɗanda suke kafirai. To, kada ka ce wai abota sai na je gidan ba Yahude ko sai na je gidan ba Nasare. A'a, magazar ka, manufofinka duk su zama irin nasa ne. Abin da yake so shi kake so, abin da yake ganin girmansa shi kake ganin girma. To shi kenan ka zama waliyinsa, shi kake kwaikwayo. Amma zancen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma abin da addini ya zo da shi ka tsane shi, ba ka so, wai sai dai a barka ka tafi akan yadda kake so. To shi kenan, ku tafi akan yadda kuke so. Wallahi azimi idan ba ku daina ba kwa ga yanda ba kwa so. Na yi muku rantsuwa. Ku je malam.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Idan kun yi kiran sallah, kun yi kira a zo a yi sallah da kiran sallah, sai su ɗau wannan kiran sallan huzuwan, abun ba'a, wa la'iban, abun wasa. Zalika bi annahum, wannan kwa saboda su mutane ne la ya'qiluna, ba su da hankali, ba masu hankali ba ne. Inda suna da hankali sai su fahimci abin da Allah yake so ai shi ya kamata a so, abin da manzon Allah ya shirya a kai ai shi ya kamata a yi ƙoƙarin riko da shi, ba wani aikin banza, aikin wofi ba. To mu je malam.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Sai ne ya ku waɗanda aka ba wa littafi, hal tanqimuna, kuna musun wani abu ne game da mu? Ai ba wani abu muka yi ba, illa an amanna billah, sai dan mun ba da gaskiya da Allah, wa ma unzila ilaina, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar tun gabanin abin da aka saukar mana, wa anna aktsarakum, hakika cewa yawa yawan ku fasiqun, masu fita ne daga biyar Ubangiji.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Sai ne da su kuna so in ba ku labari, ba wai kuna wa addinin Islama dariya ba, ba wai kuna masa izgili ba, kuna so in ba ku labari abin da yake mafi muni dangane da sakamako inda Allah, a wajen Ubangiji. Wasu wane ne suka mummunan sakamako? Man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi, wa gadiba alaihi, ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata, ya sanya waɗansu daga cikin su ya mai da su birrai, wal khanazir, ya mai da su alhanzir. Su ne mafiya mummunan sakamako.
Su ya kamata a yi wa dariya, amma ba mumini wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar, ya yi imani da dukkanin manzannin da Allah ya aiko, ba shi ne abin dariya ba. To mu je malam. Wa abada taguta, ya bauta wa gumaka ko shaiɗan.
وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Waɗannan su ne mafiya sharri dangane da matsayinsu, domin makomarsu wutar har abada. Wadallu su ne mafi ɓata an sawa sabili a bulan tsatsakin tabarki. Ba wai suna cewa wai yanzu ma wai waɗansu kafiran ma wai mu ma wai arna ake cewa da mu. Eh, mu ma kan ma aka ake cewa da mu. Arna sun yi kaza kaza, arna sun yi, wai ramawa suke yi. Su ce da mu arna sau 100,000, sau miliyan 100. Amma ai Allah ya san kowa ya arne. Arne wanda yake arne a wurin Allah, amma wanda ba arne ba ne a wurin Allah, in ka ce da shi arne ka yi aikin banza, ka bata bakinka. To mu je malam.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Idan sun zo muku su munafukai, sai ka ji sun ce amanna, mun ba da gaskiya, alhali sun shigo wurinku da kafirci, kuma da kafircinsu suka fice. Wallahu alamu, Allah shine mafi sani bima yaktumuna, da abin da suke boyewa na munafunci a cikin zuciya ta su. Na'am.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Kana ganin yawa-yawan Yahudu suna gaggawa a cikin aikata saƙo ko a cikin aikata ƙarya ko kuma aikin ta'addanci. Dubi shekara da shekarun da aka yi da Isra'ila, abin da suke yi tsakanin sa mutanen Falasɗin. A taru a yi sulhu a daidaita, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wata magana, gobe sai su canja. Wanda ya canja wa Allah ya kasa canja mutum ɗan uwansa. Ai kuna jin dai abin da suka yi wa Ubangiji. Wal udwana, da ƙetare iyaka, wa akalihim suhta, da cin dukiyar haram, wato ainihin menene labi sama kanu ya amaluna, tur da abin da suka kasance suna aikatawa. To.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Ba dan ainihin al'ahbaru, wato ainihin malamansu, rabbaniyuna, malamansu masu ibada ta su, da ainihin masu ilimin shari'a ta suna hana su an kaulihim al-isma, abulan faɗa ta su a mummunan magana ko ƙarya ba, da suke hana su, kuma suna hana su a cin wato dukiyar zalunci ba, da sai a ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
To kun ji. Yahudawa saboda kafircinsu da ƙaryatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai abin da suka ce yadullahi maglula, sun zanu ya fi ƙarfin bakin kaza, sai can a bakinsu. Kullat aidihim, Allah ya ce hannuwansu ne a maƙe, Su ne ba sa iya kyautar komai. Wa lu'inu, kuma Allah la'ance su, bima qalu, da wannan kalma da suka dangada ta ga Allah, suka ce wai baya kyauta. Bal yadahu mabsutatani, bari wannan zance, Allah hannun baiwa tasa a shimfiɗa yake ga dukkanin halitta tasa, yana ciyarwa kaifa yasha, duk yanda yake so. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyana, abin da aka saukar maka zai ƙarawa yawa yawan cikin su wato shishigi da kafirci. Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha, mun jefa ainihin kiyayya da ainihin fushi a tsakanin su ila yawmin qiyama, har ya zuwa ranar kiyama. Ko da yaushe suka hura wuta lil harbi, ga ainihin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ga ainihin rinjayar Islam, atfa'aha Allahu, Allah sai ya bice ta. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna tafiya a ban ƙasa don ɓarna. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah ko baya son ainihin maɓarnata.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Da dai waɗanda aka ba su littafi sun ba da gaskiya da manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ji tsoron kafirci, da sai mu kankare musu miyagun ayyukansu, kuma da mun shigar da su cikin aljannatan ni'ima. Na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Da sun tsai da hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura da na cikin Injila da abin da muka saukar musu min rabbihim, daga Ubangijinsu, la akalu min fawqihim, da sun ci ta saman kansu, ma'ana da an yawaita musu ni'ima da 'ya'yan itatuwa, wa min tahti arjulihim, da sun ci ta ƙarƙashin wato ainihin ƙafafuwansu. Alhamdulillah. Allah. Da Allah ta'ala yake da mun yalwata musu arziki ta ƙarƙashin ƙafafuwansu. Minhum ummatun muqtasida, daga cikin su akwai jama'a wacce take tana yin aiki dan tsururuci, tankar Abdullahi dan Salam. Wa kasirun minhum, amma yawa yawan su, sa'a ma ya'maluna, abin da suke aikatawa yayi muni. To.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya kai wannan manzo, isar da abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka, idan kuma baka yi hakan ba to baka isar ba kenan. Fama ballagta risalata wallahu, Ubangiji ya'simuka, shi yake tsare ka, minan nasi, daga mutane, kar su kashe ka ko kuma su yi maka wani abu. Inna Allah la yahdi al kafirin, hakika Ubangiji baya shiryar mutanen da suke kafirai. To.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Ne da su ya ku waɗanda Abin da Allah ya faɗa a cikin ta yana daga biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kun tsaye da Injila, kun yi aiki da abin da Allah ya faɗa muku a cikin ta, ku bi manzon Allah in ya bayyana. Wa ma unzila ilaikum min rabbikum, da abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, sai kun bi shi, kun yi aiki da shi, a sannan ne za ku zama waɗansu. Haka nan kuma Ubangiji ya ce: wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan. Da sannu abin da aka saukar maka zai ƙarawa yawanci daga cikinsu, wato ainihin zai ƙara musu shishigi da kafirci. Fala ta asa, kada ka damu ko kar kai bakin ciki, alal qaumil kafirina, a bisa mutanen da suke kafirai. To.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والذين النصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika waɗanda suka yi imani, wato ainihin waɗanda suka yi imani, innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da waɗanda suka shiga addinin Yahudanci na gaskiya, da wata jama'a da ake ce da ita Sabi, an ce firka ce daga cikinsu, wan nasara, da nasara, to wanda addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya riske shi, ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, ya yi aiki na gari da abin da Muhammad ya zo da shi, to fala khawfun alaihim, babu wani tsoro gare su, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki a lahira ba. Na'am.
ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
To, hakika mun riƙe alkawarin Bani Isra'ila, mun aika musu manzanni, ko da yaushe manzo ya zo musu da abin da ainihin ba ya zo musu da abin da ba san zuciyarsu ba ne, wato za ka ga waɗansu jama'u daga cikinsu sun ƙaryata shi, waɗansu suna kuma kashe waɗansu daga cikin annabawan Allah, kamar yadda aka yi wa Zakariya da ɗansa Yahaya. To.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu, sun zaci, Allah ta kuna fitnatun, cewa fitina ba za ta kasance ba a bisa ƙaryatawa da suke ta manzanni, saboda haka aka makantar da su a buran gaskiya, aka kurumtar da su a buran jin gaskiya. Sannan Allah ya karɓi tubansu yayin da suka tuba, sannan suka sake makancewa, suka sake kurumcewa yawa yawa daga cikinsu. Wallahu basirun, Allah mai gani ne, bima ya'malun, da abin da suke aikatawa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير.
Waɗanda suka ce Allah shine Masihu ɗan Maryama sun kafirta. Haka nan waɗanda suka ce wa qala Masihu, alhali Masihu ya ce da su: ya bani Isra'il, ya ku yayan Isra'ila, ubudullah, ku bauta wa Ubangiji, Ubangiji na Ubangijinku, bai ce Ubangijinku ubana ba. Innahu man yushrik, hakika wanda ya tarayyar bautar wani da ta bautar Allah, wato faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna.
Wa ma'awahu nar, makoma ta wuta, wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da waɗansu mataimaka.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waɗanda suka ce Allah shi ne ɗayan na uku, wato a wurinsu cewa Allah da Annabi Isa da Maryam wai su ne suka haɗu suka zama Ubangiji. To waɗanda suka faɗi wannan magana, Ubangiji ce to sun kafirta. Waɗanda suka ce Allah shi ne ɗayan na uku ko na ukun uku. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba wani Ubangiji sai guda ɗaya tak, shine Allah. Wa in lam yantahu, idan ba su fice ba, amma ya kuluna, kabiran abin da suke faɗa, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta shafi waɗanda suka kafirta daga cikin su. Allah yana ta faɗan azaba da wacce ta wuce, da cewa azaba mai raɗaɗi za ta shafi mutane, amma mu da muke nan Allah ya yi mana sutura. Amma ya kamata ku riƙa kasa kunne kuna jin labarin ƙasashen da ake jifansu da zalzala, a girgiza musu ƙasa, ko kuma waɗanda ake kawo musu kwararar ruwa. Kwanan da ma Amerika an yi wata ƙasatacciyar kwararar ruwa, ta tafiyar da gidajen da komai, motoci sai aka ga kurin a cikin ruwa, ruwa ya tafi da su tara su a wani wuri. Ya kamata mu rinka jin tsoron Ubangiji. Zalzala kuma idan ta zo ta ruguza gidaje komai ƙarfin, ta lalata komai. Saboda haka Allah ya mana sutura albarkan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu riƙa jin tsoron Allah, mu riƙa nisatar wato abin da yake ba daidai ba, kada mu riƙa yin jintsi a cikin sha'anin Ubangiji. Misali, jiya wani ke gaya min wai da na zancen cewa bai kamata namiji yankewa mace farce ba, wai yana yanke masa farcen, sai ce da shi, to ka ji abin da aka faɗa a wurin tafsiri. Sai ce ni ba zan fasa yanke wa mace farce ba in dai budurwa ce, sai dai kurin tsofaffi ne zan daina yanke a farce. To yanzu wannan ba izgiri ba ne? Ai izgiri ne. Abin da ya sa aka ce kai yanki, ai abin ne bai halatta ba. Amma tun da ya ɗauka shi yana ganin ba wani abu ne ya yi, to ai an inna rabbaka labil mirsad. In yana nan ma ya ji, ba izgiri yayi wa Allah ba. Mu ma da muke karatun bai isa ya mana izgiri ba, ballantana Ubangiji da ya ce ba ke ɗaya. Kansa kurin yayi wa kansa zai cuta. Idan an ce wa mutum ya bar abu in ba shi da kyau, to yi ƙoƙarin bari, in ko ba zai bari ba to ya ja bakin sa kurin ya shiru. To mu je mana.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Me ya hana ba za su tuba ba ga Ubangiji su nemi gafara ta sa, alhali ko Ubangiji gafurun mai yawan gafara ne kuma rahimun mai yawan jin ƙai ne?
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Mal masihu ibn Maryam, masihu dan Maryama ba wani ba ne illa manzo ne, wato da manzannin Allah suka wuce tun gabaninsa. Wato wa ummuhu da jatumarsa kuma siddiqatun, wato wacce take mai yawan gaskiya, kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci kamar yadda kowane mutum yake ci. A ce kenan mutane ne ba iyayen giji ba. Duba ka gani yaya muke bayyana ayoyi gare su, sannan kuma duba ka gani yaya suke yin ƙarya.
Haɗo maka wani kununu. To, kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci kamar yadda kowa yake ci. Duba ka gani yaya muke bayyana ayoyi gare su, sannan duba ka gani yaya suke juyewa a biran gaskiya, ba sa aiki da ita. To.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Ne yanzu anya kwa riƙa bauta wa wani Allah ba Allah ba, abin da ba zai mallaki amfanar da ku ko cutar da ku ba? Allah ko shi ne mai jin komai ga faɗe-faɗenku, masani da dukkanin halayen da kuke ciki. To.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Ne ya ku Yahudu da Nasara, kada ku ƙetare iyaka a cikin sha'anin addininku, ku ɗau abin da yake gairar haƙƙi ba gaskiya ba. Kada ku bi soye-soyen zuciyar mutanen da suka ɓata tun gabaninku. Sun ɓata, sun ɓatar da yawa-yawan mutane, sun ɓata biran tafarki wanda yake madaidaici. To kada ku bi tafarkinsu, idan kun bi tafarkinsu to kuma kwa ɓata. To.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah la'anci waɗanda suka kafirta daga cikin Bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda, shi ne ya yi musu addu'a, ya yi addu'a a gare su. Haka nan Allah la'ance su akan harshen Annabi Isa ɗan Maryama, wannan kwa da sababin saɓansu da kuma abin da suka kasance suna yi na ayyukan ta'adda.
وكانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Sun kasance ba sa denawa a biran mummunan aikin da suke aikatawa. Labisa ma kanu, tir da abin da suka kasance wato ainihin suna aikatawa.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله، أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Za ka ga da yawa-yawa daga cikinsu suna jibintar waɗanda suka kafirta daga mutanen Makka saboda ƙiyayya gare ka. Tir da abin da ainihin kawunansu suka gabatar da su, ko kuwa suka gabatar da kawunansu ga munanan ayyuka, tir da abin da yake zai zame musu an sakhita Allahu alaihim, Allah ya nisanta su daga rahama ya fushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma a cikin fushin Allah da azaba ta za a dawwamar da zama. To.
ولو كانوا مؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
To, ku kasa kunne. Allah maɗaukakin sarki ce da sun kasance sun yi imani na gaskiya da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, imani na gaskiya, sun yi imani da abin da aka saukar gare su, to mattakhazuhum, da ba su riki kafirai auliya abokai ba, walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai yawa yawan cikin su duk fasikai ne, ma'ana masu ficewa ne a gurin imani. To.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Lallai za ka sami mafi tsananin kiyayya ga mutanen da suka yi imani, Yahudawa su ne masu tsananin kin muminai. Haka nan wallazi na ashraku, waɗanda suke mushrikai, waɗanda suke mushrikan Makka, su ma ba sa son mumini. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, kuma ka samu, lallai za ka samu mafi kusacin soyayya ga muminai, lallazina qalu, wato lallazina menene, qalu inna nasara, wato ga waɗanda suka ce su wato ainihin nasara ne, masu bin addinin Annabi Isa. Ubangiji ce zalika bi annahum, wato abin da ya sa ka bi anna minhum, daga cikin su akwai malamai, akwai kuma masu ibada, wa annahum la yastakbiruna, kuma ba sa ainihin yin girman kai a bulan wato bin gaskiya, kamar yadda Yahudu da kafiran Makka suke yin girman kai a bulan bin gaskiya. Na'am.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Idan sun ji abin da aka saukar ga manzo sallallahu alaihi wa sallam na Alkur'ani, za ka ga idanuwansu tana kwararar da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. Za ka ji suna cewa, ya Ubangiji, mun ba da gaskiya, ka rubuta mu tare da masu shaida, masu tabbatar da ainihin gaskiya ta su.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Me zai hana mun imani da Allah, mun imani da abin da ya zo mana na gaskiya, shine Alkur'ani, kuma ainihin ga mu muna tsammanin cewa Ubangijinmu zai, rabbana zai shigar da mu ma'al qawmi salihin, tare da ainihin mutanen da suke nagari, wato shigar da mu mashiga ta su. To.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Saboda abin da suka faɗa, wato Allah ta'ala sai ya musu dace da samun aljannatai wacce ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina, za a dawwamar da zaman su a cikinta, wa zalika jaza'ul muhsinin, aljanna kuwa ita ce sakamakon masu kyakkyawan aiki. Na.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Amma waɗanda suka kafirta suka kuma ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne magawwa wuta. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ainihin ku haramta wa kanku abubuwan daɗi da Allah ya halatta muku, ko ku tsarkakan abubuwan da Allah ya halatta muku. Kada ku yi ta'adda a cikin duk abin da za a yi, shine ku ƙetare al'amarin Allah. Hakika Ubangiji baya son masu aikin ta'adda, ma'ana masu ƙetare umarninsa ko iyakokinsa. Na.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Daga abin da Allah ta'ala ya Muku ɗayyiban tsarkakakke, ku ji tsoron Allah wanda kuka yi imani da shi, wato wanda kuka ce ko kun yi imani da shi, to ku ji tsoronsa. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Rantsuwa kashi uku ce, rantsuwa kashi uku ce, iri uku ce. Yaminul hukumi, rantsuwar hukunci, da yaminul gamus, da rantsuwar gamus, wato allati tagmisu sahibaha bin nar, wacce take turmuza mai yin ta a wuta. To da yaminul lagwi shine wato karfafan magana da rantsuwa. To lagwu, Allah ya ce ba zai kama mutum akan lagwu ba. Yaminul gamusi kuwa shine kamar misali a ce ka je wuri kaza ka yau, baka je baka ce na je, a haba wallahi na je. To gamusi ke a bai je ba mana. Kana azumi ko yau baya yi ba ce ina azumi, kaiwa ne na san ka ba ka azumi, wallahi ina yi. Gamus, gamus, yawa. To wannan ita ce gamus.
Malam, kamar ba mutum ya yi ka je ka ce wallahi ka je akan baka ji, amma kana da niyyar za ka je a sun yi.
Eh, to wannan wani abu ne daban, amma ko shi ba ce kai rantsuwa ba, ba ce kai rantsuwa ka ce ai na je ba ba. To sai kai maza ka tafi. Amma in ka ce ka je, ka ce wallahi na je, ka samu baba, ka samu Allah ubangijin ka, ubangijin baba. To me ya zafi ka jawo kanka wannan irin laifuka? To yaminul hukumi kuwa, wallahi ba zan yi abu kaza ba sai ka yi, wallahi ba za ni wani ɗaurin auren wani ba sai ka je, ko wallahi za ni wuri kaza ba ka je ba. To wannan shine yaminul hukumi. Ita ce Allah yake cewa wato ga kafara sannan za a faɗa. Amma waɗancan ɗaya tura mutum take a wuta, sai kuma lagau ce. Yau kuwa ka ji labari kaza, ka jin fa, ba wai baka ji ba, yi wallahi na ji, wato ƙarfafa magana ne. To lagau ce wannan, ba wani rukun da za a yi a kanta. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi, Allah ba zai kama ku da ainihin yasassiyar rantsuwa ba, walakin yu'akhidhukum bima aqadtum, sai dai yana kama ku da abin da kuka kudure na al'aimani, rantsuwa. Wallahi ba zan yi abu kaza ba kai, wallahi zan yi abu kaza ba kai ba kai. To fa kaffaratuhu, wato kaffara wannan, it'amu asharati masakina, ka ciyar da miskini 10, min ausi ma tut'imuna, daga ƙarƙashin abin da kuke ciyarwa, gero ne, dawa ce, ka ciyar da su, wato abin da kuke ciyar da ahalikum, wato ahalinku, aw kiswatuhum, ko kuma ka tufatar da su da abin da kake tufatar da mutane suke tufa da shi, kamar kamisi, riga, wa imama, da ainihin rawani, wa izar, da ainihin gyauto. Yawwa, waɗannan su ne kamar ka ba mutum taguwa da wando da tafiya misali. To aw tahriru, ko kuma ka yanta wato ainihin raqabatin wuyaye, idan wato ainihin ba ka samu wannan ba, ko kuma an ce wannan wato an baka dama kowanne ka iya. Faman lam yajid, wanda bai samu hakan ba, bai samu wuyan da zai yanta ba.